Ina fatan babu wanda zai shiga cikin akwatina. Abin mamaki, ko menene wannan? Bari mu duba, mu je.
What?
Suf ne. Eh. Ba guda ɗaya ba, har guda uku. Ina ba da shawarar mu duba abin da ke ciki da wuri-wuri. A'a, tsaya. Wani abu yana haske. A'a! Tsaya! Yan mata, kun janyo mu cikin kalubale. Don haka ni ce zan fara buɗe suf dina. Wannan da kyau. Na sami milkshake na Snickers. Amma ta yaya zan sha shi? Wasa kike yi? Kawai kina buƙatar buɗe murfin ne. Ta yaya ban yi tunanin hakan da kaina ba? Zan iya gwadawa? Haka ne. A'a. Wannan shake dina ne, don haka ni zan sha shi. Bayan haka, yana da daɗi sosai. Irin wannan abu mai daɗi ya kamata ni in sha shi. Maras rabo. Yanzu zan nuna muku abu mai daɗi. Idan cocktail din yana da daɗi sosai, to bari a zuba shi a fuskarki duka. Me kika yi? Ya kare! Kuma wannan yana nufin bani da abin da zan sha yanzu. Wannan ba adalci ba ne. Yanzu lokacina ne na buɗe suf din. Kifi? Me yasa wani ke da cocktail ni kuma ina da kifi? Yana da ban kyama da wari sosai. Nisantar da shi daga gare mu. Yi sauri ki cinye shi kafin ya sa ɗakin duka yayi wari. Idan na yi amai, laifinki ne. Oh, abin kyama. A'a, ba zan iya cin kifin duka ba, amma dole ne ki ci. Shikenan. Wow! Zan yi amai kawai idan na dube shi. Abin kyama ne. Me yasa kika sa na ci wannan? Cire wannan abin tsoron a kaina. Me kuke yi wa dariya? Zai fi kyau ki buɗe sif ɗinki da sauri. Na yarda. Lokaci yayi, wannan ne kawai alawa da ta Skittles, don haka dole ne ya kasance yana da daɗi sosai. Alawa ta yau da kullum, abin mamaki. Wow! Me ke faruwa da ke? Yan mata, ina jin ina da haukan Skittles. Ina mafarkin samun sa tun ina yarinya. Kyau! Yanzu ina da alawa mara iyaka a jikina. Zan iya gwada wani ma? Tabbas. Dadi. Kate, kina son ɗaya? A'a, abin kyama ne. Kyau! Wannan ne kadai cuta mai kyau. Kate, za ki iya gwada naki? A'a, wane irin abin kyama ne wannan? Shikenan, a zagaye na biyu zan buɗe suf na farko. Wane irin abin mamaki ne wannan? Ban taba samun poppets masu yawa haka ba a baya. Haka kuma wannan abin mamaki ne, gummies ne. Yan mata, kun taba ganin wannan? A'a, shin suna da daɗi ma? Tabbas, suna da daɗi sosai wanda ba za a iya kwatantawa ba. Ina son in ci kowane poppet da sauri. Oh, eh, kawai ku dube su. Eh, kawai ina son in cinye shi duka. Ina jin Kate ba za ta damu ba idan akalla muka dan gutsuri poppet ɗinta da ya rage. Ina jin ba za ta damu ba. To, a'a, zan damu, kada ma ku yi tunanin ta ba shi, nawa ne duka.
Okay.
Shikenan, zan duba abin da nake da shi. Ah, dama ban sani ba. Na fi tsoron tsutsotsi fiye da kowa a duniya. Me yasa ake yi min hukunci haka? Ke, me yasa ake yi min hukunci haka? Cire min wannan abin tsoron don Allah. Daidai, ina da kyakkyawan tunani, ƙaramin vacuum cleaner zai ceci Kate. Oh, godiya ta tabbata ga Allah. Oh, a'a, ba a ciri tsutsa ɗaya ba. Ina? Wanne? Daidai saman lebe? Oh, da gaske na rasa ɗaya. Amma babu komai, Kate, saki vacuum cleaner ɗin, daina sumbatarsa, aikina ya kare. Wani irin mutumin kirki ne ni? Wow! Kate, ya kamata ki ga leboki. Kina kama da kwado yanzu?
Kuma yin dariya ga matsalar wasu mutane ba shi da kyau. Don haka dole ne ki ga matsatsotsin me kika yi? Wani irin abin tsoro ne wannan? Abin kyama nisantar da su? Oh! Eh, gara inga abin da ke jirana a cikin sif ɗin. Don haka zan duba. Wow! Akwai wani irin magani a nan. Ina fatan zai mayar da ni yarinya mafi kyau a duniya. Wani irin bakon yanayi. Oh, me ke faruwa da ni? Don Allah ku taimake ni! Oh, na yi kankanta sosai. Janyo ni sama don Allah.
Here we go.
Wace irin kyakkyawa ce wannan? Kawai ina son in shafa wannan jaririyar. Oh! Oh, wow! Yanzu ni ce yarinya mafi kankanta a duniya. Wannan yana da amfaninsa. Misali, yanzu Poppet Kate trampoline ce ta yau da kullum. Oh, tana da kyau sosai. Kawai ina son in tabata. Wayo, yana da zafi. Duba abin da kika yi wa ya tsana. Dole ne ta biya wannan. Shi kenan. Kate, kina son ganin karamar yarinya tana fada da tsutsani mako? Ina jin yana da ban sha'awa sosai. Zo mana, zo mana. Julie, mun yi imani da ke. Ina fatan za ta tsira. Haka ne, kama shi. Kama shi. Eh, eh. Eh. Julie, mafi girma ta sake yin nasara. Julie, ta yi murna, yayi kyau sosai. Yan mata, duk godiya ta tabbata ga goyon bayan ku. Me ke jira na a wannan karon? Oh, a'a. Tabbas ina son in ci danyen nama. Yan mata, yi hakuri, amma wannan yayi yawa. Akwai faranti a gare ki, kuma a ci daɗi lafiya. Kina da rashin kunya sosai. Wannan ba nama ba ne, amma roba ce ta gaske. Ba zai yiwu a iya gutsurarsa ba. Shi kenan, na gaji. Wuka da cokali mai yatsa ya kamata su taimake ki, don haka ki ci shi. Oh, ina jin na dan wuce gona da iri. Yanzu ba zan iya cin faranti ba ma. Shikenan, mutane sun fito da dabarar soya ni saboda wani dalili. Ba zai yiwu a ci shi dan ba. Guda da yana sani rashin lafiya, ba zan iya kara ɗauka ba. Julie, zai fi kyau ki buɗe sif ɗinki. Shikenan, bari mu gani. Kuma wannan sandar sihiri mai ban mamaki tana jira na a nan. Wow! Ina mamakin wani irin sihiri take da shi, kuma ta yaya zan gano abin da wannan sandar take yi? Kawai kina buƙatar murda ta ne. Ah! Ana dukana! Babu abin da na koya. Kusan kika kona ni, duba abin da kika yi. Ba kya jin kunyar kona kayan wasu mutane? Sanda ce kawai ba ni ba. Oh! Har ma tana shirye ta cutar da ni. Bari mu ajiye ta akan tebur kafin mu ƙone duka. Kate, lokaci yayi da zaki buɗe sif ɗin. Wannan tabbas ne, ba zan iya jiran in gano abin da ke ciki ba. Kuma a ciki akwai abu mai daɗi. Bari mu gwada wannan ice cream mai daɗi. Kada ku taɓa shi, guga ɗaya kawai na samu kuma babu ice cream mai yawa a nan ko yaya, don haka nawa ne. Irin wannan cokali a fili bai dace da abinci ba. Ana buƙatar wani abu mafi girma. Yanzu bari mu. Babu abin da ya fi ice cream daɗi a ranar zafi ta rani. Bari akalla mu lasa shi. A'a, mayar da harsunanku cikin bakinku. Maras rabo.
Wait a minute.
Kate, me ya faru da ke? Tana da ɗan tauri. Eh, na san yadda zan cece ta daga daskarewa gaba ɗaya. Sandar za ta taimaka.
Thank you.
Yan mata, mun gode muku sosai ba tare da ku ba da na daskare har abada, kamar yadda yake ina ƙonewa ne kawai. Tsaya! Ah! Wannan babbar dama ce ta dafa naman da ya rage, maimakon ɗanyen ƙazanta zan ci kebab mai daɗi. Kawai na sami damar jin yunwa. Kate, hannunki mai ƙonewa ya cece ni. Dadi, na dafa nama mai daɗi sosai. Kuma na gode, Kate. Lokaci yayi da zan gano abin da ke jirana a wannan karan.
Wow, kowa yana son Nutella, kuma ni ma ba bambanci ba ne. Hey, duba abin da kika yi. Babu matsala, zan gyara shi yanzu. Oh, yana da zafi. Daina yada murfin. Ba zan sake yi ba. Yanzu zan ci Nutella mai daɗi kawai. Julie, ba za ki iya yin mafarki game da chocolate paste ba ma. Kuma na sami damar gwadawa. Yaya kowa yake da rowa. Amma a gaskiya ni ma ban sami ko ɗigo ɗaya ba. Yana da kyau sosai. Oh, 'yan mata, ina da matsala. Hannuna ya makale a cikin kwalbar. Taimake ni in fitar da shi. Abinda ba za ka yi wa aboki ba, ko da kuwa muna da rowa sosai. Zo mana, mutsa. Sauran kaɗan ya rage. A ƙarshe. Oh, har ma da sauran festa a cikin kwalbar, musamman don mu. Mun gode sosai da taimakon ku. Na zata dole in tafi da kwalbar a hannuna. Oh, akwai sauran. Kate, lokacin ki ne na gude sifdin. Baya wari mai kyau. Oh, a'a. Wani yanki na cuku mai ban kyama da wari sosai yana jira na a ciki. 'Yan mata, wannan ya fi ƙarfina. Ina jin ni da Julie za mu taimake ki. Tabbas za mu taimake ki kisa cuku a bakin ki. Na kasa yin hakan. 'Yan mata, ya kasance abin ƙyama ne kawai. Ni, kusan na yi amai. Julie, me ke cikin sif ɗinki? Ina kuma sha'awar in gano. Oh, a ƙarshe mun sami 'yanci. Bara da koyaushe yana da ban dariya da ban sha'awa, don haka ku tabbata kun yi subscribe kuma sai an jima.